Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Kwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya yanzu a Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Kenan gaskiyar lamarin ta faɗa babu ƙarya a ciki.
Gaskiya ne.
Ciwon ƙauna. Ba na son irin wannan.
Hajiya, na fuskanci cewa mutumin nan bai da ke.
Za ki ce ba ruwanki. Shi fa mayaudari yana yaudaran mace ce da abin da take so. Bai kamata ki ce za ki yi buris ki zuba mata ido ta dinga yin abin da take so ba.
Nawas, dan Allah karfa min asiri. So kake in taho baki tibi ya zama kari? Dan Allah karfan asiri. Shi yasa ne shiru na zuba musu ido. Duk abin da zai faru, ya faru, babu ruwana. Don idan ta ɗebo da zafi, bakinta.
To yanzu Anti Sumayya, dan an miki faɗa ko an mari ki sai me? Kanwar ki ce fa. Duk abin da ta jawo gidan nan na abin kunya zai shafi ki. Ni abin da nake so da ke, ki lallaba ta, ki shawo kanta, ki gaya mata abubuwan da za ta gano bakin zaren. Abin da nake so ki gane kenan.
Allah ba zai shafe ni ba dan ta ɗebo da zafi iya bakinta.
Amma fa kake manta, hannunka fa bai riɓewa ka yanke kaira.
Au, ai idan hannun naka ya riɓe, in ciwo ya ciwo, ko asibiti aka ce likita ya raba ka da shi.
To. Wato Hayatu, abin da yasa na ce mu dawo nan mu keɓe, akwai abin da nake so in jawo hankalinka a kai. Kaga dai kan ka shigo gidan nan akwai zumunci, akwai haɗin kai a gidan nan mai ƙarfi. To amma fa shigowarka gidan nan gaskiya yana nema ya raba kan Na'ima da Sumayya.
Ban gane me kake nufi ba. Zara zumunci kamar yaya?
Wato abin da nake nufi shine ita dai Sumayya har yanzu bata gane ka ba. Ya kamata ka fito mata a mutum.
Ka gane? Gaskiyar magana ita ce, ni akwai kyakkyawar alaƙa da dangantaka tsakanina da Na'ima, kuma a halin da ake ciki Na'ima tana so na so na tsakani da Allah.
Ka san yanzu ba kowane bako za ka yarda da shi ba. Kaga ba a san halinka ba, Alhaji ya ɗauko kai kaka gidan nan.
Me kake nufi? Kana cin hayyacinka ko na wasu kake faɗan irin wannan magana?
Hayatu, a cikin hayyacina nake gaya maka wannan maganar.
Kaga dai yanzu Alhaji ya hana Na'ima shiga ɗakinka. Shine ka sauya salo sai ka ɗauke ta ku fita a mota. Wa ya sani ma ko hotel kake kai ta? Kuma saboda tsabar san da take maka komai zai iya faruwa tsakaninku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya shirye ni. Allah ya tsare ni da aikata irin wannan abin da kake nufi.
A'a, ka gani ba wani abu nake nufi ba. Ina faɗa ne saboda ka san sharin shedan. Ya kamata dai a kiyaye. Yawwa, gwamma dai a kiyaye. Kawai. Akwai wani abu da kike so ki jefa kanki kuma ki jefa mu a ciki, ki jefa gidanku a ciki. Wannan wani irin abun kunya ne, ki je ki nani kiwo mutumin da ba ku dace ba. Hayatin nan ba hurumin ki ba ne, ke ma ba hurumin sa bace. Duk garin nan ki rasa wanda zaki soyayya da shi sai Hayatu.
Nawaz, ina ganin mutuncinka.
Eh?
Kuma kana da daraja a idanuna. Bai kamata ka riƙa shiga sabgogin zuciyata ba. Sanda zuciyata ta fara son Hayatin nan, ba ta yi shawara da kowa ba. Saboda haka babu abin da zaka faɗa min da zai canza min ra'ayi a kansa.
Gaskiya ne. Hausawa sun yi gaskiya da suka ce wanda ya nisa baya jin kira. Amma bai kamata Na'ima a ce ka siyar da akuyar ka ta dawo tana ce maka danga ba. Ina hankalinki ya tafi? Ya kamata ki dawo da hankalinki jikinki. Hayatin nan fa mayaudari ne, cutar ki zai.
Hayatu yana sona. Ni ma ina son shi kuma na san ba zai yaudare ni ba.
Akan wannan wawa shawara kin kike gaya min haka? Ni kika mara?
Fita!
Ni kika mara? Shikenan, wallahi zaki da.
Nawas, ka min laifi. Amma dole ne in maka uzuri tunda ban ji dalili ba. Tun jiya da muka zo tafiya, tun da yamma ina ta kiran ka a waya, ina ta kiran ka a waya, wayar ka a kashe. Can bayan sallar isha'i kuma da na same ka a waya baka amsa min ba. Wai menene dalili, me yake faruwa?
Sumayya, ki min haƙuri kuma ki min uzuri. Yawwa, ban tambaye ki ba. Waya kika yi da Na'ima bayan kun dawo ne?
To me kai mata? Ka mata wani laifi ne? Don tun jiya da muka zo da tafiya, na fuskanci tana cikin wani hali. Idanuwanta duk sun kukumbura saboda kuka. Tun da na ga tana ciki na tabbata akwai wani abin da ya faru. Amma tun da kama wannan tambayar na fuskanci cewa akwai wani abin da yake faruwa, kawai ka fito ka gaya min.
Sumayya, ba wannan tambayar ya kamata ki min ba. Tambayar da ya kamata ki min shine laifin me Na'ima ta mun. Akan na mata nasiha fa ta ɗauki hannu ta gaura min mali akan Hayatu.
Kada ki ji tsoro kuma kada ki firgita. Ba wani abu na zo miki ba. Na zo ne in baki haƙuri akan abin da ya faru tsakanina da ke.
Kenan ka janye maganar ka na cewa zan yi nadamar marinka da na yi.
Ban janye ba. A daren nan ne za ki yi nadamar marina da kika yi. A daren nan ne zan karya darajarki ta ƴa mace cikakkiya. Ina fata kin fahimci abin da nake nufi.
Kaga Nawas, ka yi haƙuri. Na san na yi kuskure da na mare ka. Kuma ma ka daina irin waɗannan maganganun. Kai fa saurayin yayata ne kuma wanda za ta aura.
Hakika baki karya ba. Ni saurayin yayarki ne da zan aura. Amma abin da nake so da ke, abin da na gaya miki, kar ki wahalar da kanki ki wahalar da ni. Kawai ki daure ki tsaya mai tarayya da juna.
Kaga Nawas, dan Allah ka yi haƙuri. Bayan ya aikata abin da yake so ya aikata a kaina, ya nunar min da cewa in na kuskura na bayyana wa kowa abin da ya faru, sai ya kashe ni kuma ya kashe 'yar uwata. Ina faɗa maka haka ne saboda na san soyayyata da kai ta zo ƙarshe.
Kar ki ci haka. Kar ki damu. Gaskiya ce kamar imani. Amma ina tabbatar miki da cewa zan ɗauka miki fansa ta hanyar da ta dace.
Na faɗa maka ne don ka taya ni riƙe sirrina. Amma in ka ce za ka ɗau mataki yanzun nan, kowa zai san abin da ya faru tsakanina da shi. Dan cuta kuma ya riga ya cuce ni.
Mari?
Saboda na gaya mata gaskiya.
Mari baka ce ba.
Mari, wallahi mari na ta yi akan Hayatu saboda na gaya mata gaskiya.
Bari in gaya ma wani abu ɗaya. Duk abubuwan da kake ƙoƙarin shiryawa ba abin da ban sani ba. Ka gane? Har kana wani zagin mutane? Kana wani cewa mutum baƙo? Eh?
Lafiya?
Lafiya kenan.
Sake ni to.
Ba zan sake ka ba. Ya ƙwace in zai iya.
Sake ni.
Ba zan sake ka ba.
Ba za ka sake ni ba.
Ba zan sake ka ba.
To mu kwana a nan.
To shikenan.
Tunda na san ba duka na za ka yi.
Mu shikenan. Duk abubuwan da ka aikata ba abin da ban sani ba, kuma asirin ka sai ya tono.
Ba wani asiri na da zai tono.
Dan Allah da Annabi ka sake shi.
Haba Hayatu, me haka?
Duk abin da yi ba abin da ban sani ba. Kuma wallahi zan tona mai asiri.
Wannan me haka? Kenan ba za ka iya riƙe min ɗan ƙanƙanin amanar da na baka ba? Sake shi.
Dan Allah da Annabi ka sake shi. Nas, ka bar motanka. Motanka. Haba inna, haba inna, wannan za ku kashe min aure. Cin mutunci da tozarta wannan.
Ni ban gane ba. Menene haka ne wai? Hayatu ya haɗa ku haka?
Dama na gaya miki za ki daɗe kina tunanin marin da kika min a rayuwarki. Me kike tunani zan miki? So kike in tausaya miki don kina ɗauke da ciki? Ko kina so ki sanar da ni kina ɗauke da ciki na ne?
Nawas, ka cuce ni kuma ka wulaƙanta ni. Wa kake tunanin zai aure ni a wannan halin da ka jefa ni?
Wannan abu ne mai sauƙi. Hayatin da kike kirarin kuna soyayya da shi zai iya auren ki in dai yana son ki fi sabilillahi. Kuma shawarar da zan baki shine ki gaggauta zubar da cikin nan saboda kar ki jawo kanki abun kunya da gidanku.
A halin da ake ciki, Bani da wani sauran jin daɗi a rayuwar nan. Kuma zan jure duk wani wahala da ya zo hanyata.
Nan kuma ruwanki.
Zan ɓoye sirrin nan. Kuma ba zan faɗa wa kowa abin da ka aikata a kaina ba. Amma ina so in gargaɗe ka da ka yi hankali kar ka faɗa a tarkona.
So nawa nake gaya miki wannan? A'a, shikenan kuma dan ta bata mana rai sakamakon abin da ta aikata, shikenan sai ki tura ta ki kore ta daga gidan? Idan ido zai bata ya bata a tsakar kamana. To wallahi ki sani, duk inda yata ta shiga ki je ki nemo yata, kin ji na gaya miki.
Ba shakka Alhaji. Lalle malam, wato laifin da yarinyar nan ta yi ba laifi ba ne. Ni kake ma tuhuma, ni kake gani da laifi ko? Ina tsawon kwanan ka yau 3 baka cikin gidan nan. Inda tana tare da ni da yanzu na faɗi na mutu don bakin ciki. Kai ka yi tafiyar ka ba abin da ya dame ka, ba ka gani barantana abin ya dame ka ko?
Au, yanzu ke a iya tunaninki yar taki ba ta gida, baki san inda ta kwana ba, ke kina jin ke hankalinki a kwance ke? Eh?
Assalamu alaikum. Ina wuni?
Ban wuni ba.
Shiga ciki da kayanki.
Haka ne Sumayya, kin riga ni a baki na riga ki a zuci. Ni ma gaskiya ina so hankali na ya kwanta kuma naki ya kwanta. Don haka kar ki daga hankalinki, mahaifinki yana dawa zan je in gabatar da kaina. Sannan daga baya in turo iyayena su fahimci juna tsakaninsu.
Da dai hakan kan da yafi. Wallahi na ji daɗi. Allah Allah nake na auren nan na bar gidan na huta. Saboda da zarar na haɗa ido huɗu da Na'ima, ji nake kamar ɗauki wuka in farfarka ta nake ji. Tsabagin bakin cikin zubar mana da mutunci da ta yi.
To wai abin kunya na nawa ma? Wai dan Allah babu yadda za a yi ku zubar da cikin nan ne?
Tsinanan da ya mata ciki cewa idan ta zubar da cikin ko ita ko shi. Wallahi.
Ni ina ganin ko wani magani ne a mata dure da ƙarfi a zubar da cikin nan. Allah.
Za mu gwada mu gani.
Allah ya kiyaye.
Shigo mana kai, zo ga kujera na kusa.
Na wuni. Na gajiya.
Zauna, bismillah, bismillah. Sannan ku da zuwa. To, ke Sumayya ɗan Baburi ko? Kan ba mu sai magana musu. Ke. Sannan ku da zuwa. Ya gida, ya jama'a?
Alhamdulillah.
Jama'a da ana ba gane ko za abokin ka ne ba?
Abokina ne.
Sannan ku. To, Nawaz, abin da yasa dama na ce ina son ganinka shine don in shaida maka cewar ka turo magabatanka mu zauna da su. Domin ni dai har ga Allah na aminta da soyayyar da ke tsakaninku da Sumayya. Ba na buƙatar wani bincike akan hakan. To ko idan haka ne kaga akwai
Kawai sai ka ji tana wasu sabbatu. Ke ban da wanda ya yi miki wannan cikin shi ya kamata ya aure ki. Sha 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 banza, sha sha wofi.
Ka ji amsar tambayar da na yi maka, mahaifina ya baka ita. Me yasa kake so ka ci riba biyu a gida ɗaya?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke! Me haka? Ha? Me nake gani ne da Allah da Annabi?
Kawo shi gidan nan tun daga Lagos. Sumayya ita taso daga Lagos take faɗa mana labarin da nake faɗa miki a yanzu. Ƙanwarta Na'ima an ɗauke ta an kai ta Turai don samo mata magani.
Haka ne Hajiya. Allah ya yi mutane daban-daban. Amma gaskiya yadda na fahimci Nawaz, ko da ya samu lafiya ba zai canza ba. In ko haka ne, to gaskiya zamansa a haka ya fi mana alkhairi dukanmu.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Na Hajiya, sannu. Yauwa sannu. Yauwa sannu. Bismillah. Wallahi. Ina gajiya. Lafiya kalau. Yauwa sannu. Lafiya kalau wallahi. Ya mai jiki?
Jiki da sauƙi za a ce, alhamdulillah.
Hajiya, ba za ku yi ƙoƙari don Allah ku fitar da yaron nan waje ba? Ku kai shi Turai saboda ku yi ƙoƙari ku sama mishi lafiyan shi.
Wallahi na yi ƙoƙari, na yi ƙoƙari, baban shi ya ƙi yarda.
Akan me kuma?
To, saboda rashin jin yaron, ba sa jituwa da baban shi kwata-kwata.
To Hajiya, ni dai ina baki shawara. Dan Allah dan Annabi ku fitar da yaron nan ku sama mishi lafiya. Ba kya tunanin ran da mahaifin shi ya mutu waye zai gaje shi?
La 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 la.
Ya aka yi?
Nawaz, har yanzu baka bani ansan tambayan da na yi maka ba. Ya kamata ka gaya min inda iyayenka suke, saboda hali na rayuwa. Nawaz, ka tuna fa akwai mutuwa.
Ke da Allah ya mun shiru da Allah. Dole ne sai kin san da iyayena suke? Ba na so su san ki kuma ba na so ke ma ki san su. Ke wallahi ko mutuwa ne kika ɗauki jini na kika kai wa iyayena, Allah ya isa zan miki.
Saboda me kake gudun iyayenka? Saboda me ba ka son ganin su? Anya Nawaz, kana neman albarka kuwa?
Ke? Ni kike gaya ina neman ya ce ke? Ni kike cewa ina neman albarka? To wallahi bari ki ji wani abu ɗaya. Kin san ɗaya fuska ta baki san ɗayar ba, fuska ta biyu ce. Daga yau na fara nuna miki ɗaya fuskar kenan. Duk macen da ta shigo tarko na, wallahi sai na azabtar da ita. Wallahi ina so ki sani, duk mazan duniyan nan da sun san da ni da sun dinga kawo matansu ina ladabtar da su. Munafuka. Nonsense, ni za ki gaya wani wani ina so in yi albarka. Uwa ta ce ke?
Nawas, na ji bayanin nan. Matarka ta fi ka gaskiya. Ya zama wajibi a gare ka matarka ta san inda iyayenka suke. Kuma dole ɗan ƙwarai yau iyayensa biyayya domin neman albarkarsu.
In na fahimce ka, kai ma ka goyi bayan yarka kenan. Ka goyi bayan ta kenan.
Ina goyon bayan gaskiya ne.
To amma wannan ai rashin hankali ne ma da tunani. Ɗauko ƴar ƙaran ƴarka in kawo maka sannan ka goyi bayan ta? Wannan ya hauka ne. Eh, na faɗa hauka ne da rashin hankali.
Ni za ka ce ina maka rashin hankali?
Ni kamara?
Nawas, to yanzu kana nufin duk ranar da ka kwanta dama ka mutu, wa zai gaji iyayenka? Kawai don ta tambaye ka inda iyayenka suke, shikenan sai zama ta laifi.
Lallai tsoho kayi kuskure da kamare ni. Audu kayi kuskure. To wallahi bari ka jin gaya maka, sai kayi da na sanin wannan marin da ka mun. Sai kayi da na sanin ɗaukan yarka da kai ka bani ita a matsayin mata. Kuma ka jira a gani. Zan je in same shi yanzu. A kanta zan rama.
To bari ga.
Yanzu wa gari yawa. Dama abin da ake gudun ma kenan. Ka jefa kanka cikin kunci, na tabbata ita ma tana cikin kunci.
Na gode man Dauda. Ka san babban ma abin da ya dame ni. Malam da na masa ya ce wallahi zai je rama akan yata.
To shikenan, ni yanzu abin da nake so da kai, kai ƙoƙari ka je ka same shi, ka ba shi haƙuri. Shine kadai zaka samu mafita.
Na gode man Dauda, na gode. Allah ƙara zumunci.
Amin amin.
Na gode.
Nawaz, haba, ko sallama babu?
An ƙiya miki sallama. Waye mahaifinki a garin nan da zai ɗau hannunsa ya wanke fuskata da mari? Matsiyaciya kawai wanda ba su gaji mutunci a gidansu ba. Kai kai! Kadda ka yadda ka kuskura ka taɓa min mata don baka da iko a kanta, na fi ka iko da ita.
Nawas, dama na zo ne in baka haƙuri akan malanka da na yi.
Idan kana son haƙura, sai dai ka tsaya in rama marin da kawai fuskata, ka wulaƙanta fuskata, kai ma wulaƙanta fuskarka haka.
Nawas, yanzu za ka iya ɗaga hannu ka mari fuskata?
Sosai ma kuwa.
Ashe za ka iya marin tsohonka kenan.
A'a, ba zan iya ba saboda kai ba mahaifina ba ne, kai sai in wawwanka maka mari babu abin da zai faru, don ko tsine min kai ba za ta kama ni ba. Tunda ba kai ka haife ni ba.
Shikenan Nawas. Bismillah.
Nawas, dan Allah. Da kamar mahaifina. Nawas, gara ka dinga duka na har sai ran da ka gaji. Mahaifina ne fa.
Haka kika zaɓa? To kai tsoho ta fanshe ka. Yanzu kuwa zan fara suburbuɗanki a gaban mahaifinki.
Na fahimci ranka ya ɓaci. Ba ina nufin na ɓata maka rai ba ne. Kuma me yasa ranka zai ɓaci idan na faɗa maka gaskiya? Kuma duk mai son ka irin wannan shawarar zai faɗa maka. Dole ka san asalin mijin da za ka fi.
Nice kenan. Kana mamakin gani na ko? Kar ka yi mamaki. Bayan ka tafi ka bar ni, ka ciro kayanka ina wankewa. Sai complimentary card ɗinka ya faɗi. Da wannan complimentary card ɗin ne na using har na zo na tracing ɗin gidanmu. Marin da karama shi ya kawo wa mahaifina ciwon ajali har ya rasa ransa. Yanzu na zo revenge. Noise, na fahimta ba za ka canja ba. Kana daga kwance kana ƙoƙarin tashi. Ba ka iya tashi ba. Kaga wannan zai ta kai? Ita zan tsira amma in yi ajalinka.
Munafuka a cikin bacci ma sai da ta bi ni ta kashe ni. Ga ta kuma a tsaye a kaina.
Noise, lokaci ɗan ƙanƙani ya rage in rama abin da ka yi. Noise, duka na fa kake yi da ciki. Mahaifina ya zo, ka jefar da shi kaman ba mutum ba. Har ya kai ga cewa Noise ka ɗauki hannu ka rama marin da mahaifina ya maka. Noise, sakayyar Allah ba ta mutum ba ce, idan da ta mutum ce da ba ka kwanci a nan gurin. Amma kalli yadda Allah ya maida ka. Ana rayuwa ba za ka iya yin komai ba. Amma insha Allah, insha Allah, nan da lokaci kankani zan rama duk abin da kai mu.
Kaga halin da ka jefa kanka a ciki ko? Saboda baƙin zuciya irin nan. Shi ya sa mahaifinka ma ya ƙi lura da batun lafiyanka. Ni wallahi da ina da yanda zan yi, da na samo maka lafiya. Ko da yake mutuwanka ma ya fiye maka hutu daga cikin irin wannan halin rayuwa da kake ciki. Yanzu saboda Allah, me ya marabarka da matacce tunda baka da halin yin wata rayuwa kamar yadda kowa yake yin ta? Ai kai saboda baƙin zuciyarka shi yasa Allah ya bakka ka ya nannaɗe ka. Wato kai na fuskanci cewa har yanzu akwai mugun hali a cikin zuciyarka.
Hajiya.
Kin zuwa. Zama.
Ya dai?
Na wuni.
Na wuni. Na gajiya.
Wallahi maganan yaron nan ne. Har yanzu yaro yana nan a nakashe, amma kuma babu imani kwata-kwata a cikin zuciyar shi. Wannan wani irin rayuwa ne.
Hajiya kenan. Wallahi, wallahi Hajiya, dole yaron nan ya fushi da ku. Ku za ku yi ƙoƙari wajen sama mishi lafiya, amma Hajiya gaba ɗaya kun ƙi. Saboda Allah.
Ai wallahi wannan yaron tunda aihuwar shi Wallahi wanda bare shi. Yaro yana nan ana kashi, amma kuma har yanzu babu imani a zuciyar shi, babu kunya, ba tsoron Allah.
Ki daina faɗan haka Hajiya. Ki daina faɗan haka. Gaskiya. Yau Hajiya inda ba ku da shi sai ku yi kuka akan ba ku da shi. Allah ya hore muku kuɗin nan. Ya kamata ku yi ƙoƙari ku sama ma yaron nan lafiya. Ni dai ina nan akan baka na Hajiya, ba zan daina gaya miki ba. Ki tirsasa wa mijinki ku fita da yaron nan waje ku sama mishi lafiya. Allah.
Yau ɗazu doctor ya zo ya duba Nawas, ya ce insha Allah a yau ma zai iya tashi.
Yau ce ranar da na daɗe ina addu'a. Yau ce ranar da na daɗe ina addu'a gane da ƙafafuwana guda biyu na miƙe. Yau sai na tsiyatar da mahaifina, sai na mai da shi mabaraci tunda baya son lafiyata. Yau zan tsiyatar da shi.
Ni kuma ba na farin ciki da wannan tashin. Baƙin ciki ne tun da ke ni yanzu. Saboda mugun nufin da ke cikin zuciyar wannan yaron, na san ko ya tashi ba zai taɓa canjawa ba.
Amma ni ina ganin wannan jinyar da ya sha, imani zai shiga zuciyar shi.
Sam ba gaskiya kika faɗa ba.
Nawas! Haba Nawas! Me yasa kake ƙoƙarin kashe babanka?
Daman na gaya muku, idan na warke na samu lafiya ba za ku taɓa samun zaman lafiya a gidan nan ba. So nake in kashe shi, so nake in mai da shi mabaraci, kuma sai na mai da kai matsiyaci.
Kin ga abin da nake gaya miki? Allah ya miki albarka. An ceci rayuwata. Zamansa a haka ya fi mun. A haka za mu bar shi ya zauna.
Wallahi da Allah zai bani dama sai na wulaƙanta mahaifina, sai na talautar da shi, sai na mai da shi matsiyaci, sai na mishi horo da yunwa azababbiya, tamkar wanda ya mutu amma kuma yana raye. Sai na wulaƙanta mahaifina.
Haka za ka ƙare. Yadda Allah ya kwantar da kai haka kenan har abada haka, har ranar da Allah zai ɗauki ranka. Tun da ka ko ka warke babu kyakkyawan niyya a cikin zuciyarka. Kana so ka talauta ni in zama kamar almajiri ko? Ta Allah ba taka ba. Baka isa ba.